Zuciyar ta baje dukkan basirarta wajen nishaɗantar da ku da kuma kawo muku darussa kala-kala. Da haka, ku dai ku ci gaba da kasancewa da abokiyar nishaɗi domin samun nishaɗin zuciya. Sannan kar ku manta ku yi subscribing, kana ku taɓa alamar ƙararrawa, ta haka ne za ku samu dama samun dukkan wani shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan kuma ku riga da kun yi subscribing ɗin wannan tashar, to ku dinga mana comment, sannan kuma ku yi mana liking da kuma share. Da haka, ku biyo ni a cikin wannan labari mai suna Bilkisu domin jin abin da ya ƙunsa. Bismillahirrahmanirrahim. Bilkisu kashi na ɗaya. Shekara ta 1995. Tushen labarin. Malam Bilyaminu Usman haifaffen Bafulatanin Nijar ne a haihuwa da yare, ta wani fannin kuma ɗan ƙasar Kaisa ne, kuma Bahaushen magidanci, mai halayya da ɗabi'u da kuma al'ada irin ta wasu daga cikin baragurbin Hausawa, wanda ba su gama fahimtar abin da addini ya magana a kai akan iyali ba da kuma hakkokinsu da ke bisa wuyan dukkan wani magidanci, walau saboda jahilci ko kuma sun take ne da gangan bisa son zuciyarsu da sauye-sauyen rayuka. Haifaffen Agadas ne, iyayensa da kuma kakanninsu sun kasance zallar Fulani na Nijar. Fatauci da kuma neman kuɗi ya kawo shi ƙasar Kaisa, wanda a yanzu ita ta zame masa mazauni na dindindin. Shiga da saninki kusan shine laƙabin da mutane suka yi wa gidansa, bayan da halayyarsa ta fito ƙarara na auri saki. Mutum ne ma'abocin aure-aure, wanda har hakan ya zame masa jini da tsoka, bai kuma ɗauke shi a wani abu ba, ko kuma wani abin aibu ba, ko abin Allah wadarai ba. Ya auri mata aƙalla da suka doshi 10, wanda mafi yawa daga cikinsu kowaccensu tana da yara a gidan, walau maza ko mata. Yana da tarin yara da suka yi kusan su 25, wanda dukkaninsu warin takalmi ne, mutum biyu uku uwarsu daban-daban. Har da masu ɗaiɗai da uwarsu ta haife su tak a cikin wannan zuga, da kuma harƙalla ta gidan, kamar dai yadda Bilkisu take ‘ya ɗaya tilo da mahaifiyarta ta haifa a cikin gidan. Kusan dukkanin waɗannan tarin yaran nashi, yara mata sun fi yawa. Sai dai mazan da aka soma haifa masa na farko-farko, mutum uku daga cikinsu sun ɗan tasa. Babu wani batun samun sauyi ko salama ko samun tallafi daga tasawar da suka yi, domin su ma kowannensu ta kanshi yake yi. Ci, sha, sutura ko muhalli mai kyau baya cikin tsarin mahaifin nasu, balle a kai ga jigo kuma uwa uba wato ilimi. Hasali ma za a iya cewa bai san kwana da tashin wani daga cikin iyalin nashi ba. Kowa yana riƙe ne da kanshi. Sai dai kash, duk waɗannan halayyar nasa, hakan bai hana a bashi aure ba. A duk sanda ta busa mishi ko ran shi ya raya masa, ya katari da budurwa ko bazawarar da ran shi ya kwanta mai da ita, to fa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zage ƙwanjinsa da kuma ƙarfin aljihunsa, ko kuma ta ƙarfin aljihun wasunsa ta hanyar cin bashishshika, ya kashe mata kuɗi ya kawo ta gidan shi. Dukkan matar da ya aura takan fantama a lokutan da take cikin amarci, takan yi yadda take so, ta kuma yi yadda ta ga dama. Sai dai kuma da zarar wannan dama ta suɓuce daga hannunta, shi kenan ita ma za ta shiga sahun ‘yanci da kai, da neman na wanki da kuma na wanka, wanda hakan kan sanya wasu kasa jurewa. Wasunsu sukan kai har su haihu, yayin da masu zuciya a kusa, masu ƙarancin haƙuri kan tafiya da cikin su haife a gida. Bayan wani lokaci su dawo masa da yaro ko yarinyar da aka samu. Cikin dukkanin matan da ya aura, mutum biyu ne tak suka iya jure zama da shi. Mace ta farko ita ce Kattume, wanda ita ce matarsa ta uku da ya aura, tana da yara a gidan ba laifi. Hakanan ta kama sana'a ka'in da na'in, tana ɗaukan nauyin kanta da kuma na yaranta. Hakanan cikin yaran takan yi wa wanda ta ga dama. Hatta shi kansa Malam Bilyaminu wani lokaci yakan ci cikin arzikin nata. Hakan ya sa babu ganin girman juna ko girmamawa ko ganin mutuncin juna a tsakaninsa da Kattime. Idan ta haɗo su babu wanda ba zai ji kansu ba. Ba ta shakka ko shayin zazzaginsa ko lafta mishi baƙaƙen maganganu. Haka nan yake zaune da ita shi ma saboda wata rana yakan jingina da ita.
Sa'an nan ta zama tamkar wata kujera a gidan. Duk wani harƙallarsa da auri sakinsa a gaban idanunta yake yi. Hakanan za a yi zaman a gama, ya sallami mace ya sake jajibo wata. Mace ta biyu da ta jure zamanta a gidan kuwa ita ce Maimunatu. Maimunatu macen da bai taɓa auren matar da ya je na santa cikin jiki da zuciyarsa ba irinta. Macen da ya so har zuwa ran da ta bar duniya. Macen da har yau yake marmarinta duk da ƙasa ta rufe idanunta. Macen da bata taɓa ɗaga kai ta kalle shi ba duk da irin muguwar halayyar tasa. Yakan ce Maimunatu ta yi saboda ta so shi, ta ƙaunace shi, ta kuma zauna da shi. Duk da bambancin ahali, daraja, nasaba, kyau, arziki da dukiya da ke tsakaninsu. Tazara ce mai yawa tsakaninsa da Maimunatu, amma duk bata duba wannan ba. A zamanin ta nuna shi, ta kuma zaɓe shi cikin dubban samari masu kyau, dukiya da aji da take da su a wannan zamanin. Mahaifinta ɗan kasuwa ne da ya yi suna, hakanan ya shahara wajen arziki, kamilin mutum mai nagartar halaye. Nagartarsa ta sanya bai duba matakin arzikin Bilyaminu ba a wancan lokacin. Ya ɗauki Maimunatu ya bashi, duk da cewa su biyu tak Allah ya azurta shi da shi a duniya. Duk da tarin wahala da fama da take ciki a cikin gidan, ba ta taɓa faɗa ba, ba ta taɓa faɗa halin da take ciki ba. Tun mahaifanta suna da rai har Allah ya ɗauki ransu. Haka ta ci gaba da zama da shi. Sam babu jituwa tsakanin Bilyaminu da ƙanwar Maimunatu mai suna Zuhuriya, saboda yadda take ganin yana gasa ‘yar uwar tata. Ita kuma ba ta iya ɗaga kai bare ta nuna mishi ɓacin ranta. Tsabar sanyin hali irin na Maimunatu shi ya kawo hakan. Tun Zuhuriya na budurwa idan ta zo gidan ba ta kwana, iyakarta awa 2-3 ta yi tafiyarta, don ta ce ba za ta iya ganin baƙin ciki da takaici ba. Kusan har ta fi Maimunatun jin zafin abin, don ko gaisuwa ba ta haɗa ta da Bilyaminu. Hakan ya sa shi ma yake cike da haushinta. Yakan ce, duk abinki dai, baki isa ki raba ƙaunata da Maimunatu ba. Da na isa ɗin, ai da tuni na raba wallahi, da baka kai iwar haka tare da ita ba. Haihuwarta ta fari ta samu Bilkisu, yarinyar ta fita daban a cikin ahalin gidan, ta fita daban a cikin ‘yan uwanta gaba ɗaya. Haka kuma baya rasa nasaba da dangin mahaifiyarta da ta ɗauko wanda suke jinin Fulani. Ta ɗauko kyau irin na dangin mahaifiyarta, domin kakarta mahaifiyar Maimunatu Shuwa Arab ce. Yadda komai na halittar Bilkisu yake daban tun tana ƙanƙanuwarta, sai ya zamana komai nata ma daban yake. Tsafta, kwalliya da ado kullum a cikinsu take. Maimunatu tana da tsafta ga son gayu da kuma ado. Uwa uba a lokacin takan samu kuɗi a cikin gadonta na mahaifinta da ya bar musu, na gidajen da ake mata haya da sauransu. Duk wanda ya kalli Bilkisu sai ya kuma dubanta. Komai nata tsaf gwanin burgewa. Uwa uba ga kyau da Allah ya mata, sai hakan ya sake zama mata ado da ƙawa. Bilkisu na da shekaru 6 Allah ya wa mahaifiyarta Maimunatu rasuwa. Duk da cewar sana tana da ƙarancin shekaru, amma ta koka sosai, har hakan ya baiwa mutane mamaki. Kukan nata sai ya zama wani iri gwanin ban tausayi. Zuriya kusan ta fi kowa jin mutuwar, ba kaɗan ba. Ta yi kuka, ta yi kuka har ta ji babu daɗi. Mutuwar ‘yar uwar tata ɗaya tilo da take gani ta ji daɗi, ta girgiza ta matuƙa. A lokacin saura ‘yan watanni a yi aurenta, amma haka babu yadda ta iya, haka nan ta dangana. A sannan ta so ɗaukar rainon Bilkisu, amma Bilyaminu ya ƙeƙashe ƙasa ya ce sam ba zai bata ba. Dama can kuma ba shiri suke yi ba. Ba ta taɓa da damar rashin jituwarsu ba irin na wannan lokacin ba. Sai da ta ji da na sanin ba ta aikata duk abin da ta aikata ɗin ba, saboda rasa damar ɗaukar Bilkisu da ta yi. Ta wani ɓangaren kuma sai ta sake ƙullatarsa da jin takaicinsa. Saboda duk lokacin da ta tuna rayuwar da ‘yar uwarta ta yi duk da irin wadatarsu wanda shi ne sila, sai ta sake jin ƙinsa a cikin zuciyarta. Ta fannin dangi ma ba ta samu goyon baya ba, kasancewar ba ta da aure ita ma riƙonta ake yi. Hakanan bikinta gab yake. Tilasta tattara ta haƙura duk yadda ta so ɗaukar Bilkisu kamar mutuwarta.
Sai dai kullum tana hanya tana jelan ganin Bilkisu. Duk da tarin wulaƙancin da take gani daga wajen Bilyaminu, amma ta shanye, ita Bilkisun kawai take kalla. A sannan yarinyar bata gamu da wata matsala ko matsi da yawa ba, saboda Zuhuriya kusan kwana a gidan ne kawai ba ta yi. Idan ta yi nawar duniya ta tsallake kwana ɗaya bata je ta ga Bilkisu ba. Duk sanda ta je, za ta yi mata wanka, ta gyara ta, ta siya mata duk abin da ranta yake so, ta wuni da ita, ta sanya ta ta ci abinci sosai. A haka har aurenta ya tashi. To saboda yanayin aure, ba zai yi ta dinga sintiri kullum tana kan hanya ba. Sai ya zamana duk sati take zuwa ganin Bilkisun. A sannan ta fuskanci akwai matsaloli na rashin kula daga matar uban da shi kansa uban ma gaba ɗaya. Sai take sake ninka kulawarta akan Bilkisun. Sai ta sake ninka kulawarta akan Bilkisun. Ganin hakan ya sa mijin Zuriya sake shiga magana karɓo Bilkisun. Nan ma Bilyaminu ya ce Allah ya kashe shi, ba zai ba da ɗiyarsa ba. A sannan har dukawa Zuhuriya ta yi tana roƙonsa akan hakan, amma ya ce sam. Haka tana ji tana gani ta haƙura. Sai dai ta ci gaba da kula da Bilkisun har zuwa tsawon wasu shekaru, wanda a sannan ne Bilkisu ta kai shekara 15. A lokacin yanayin aiki ya ɗauke Anti Zuhuriya da mijinta zuwa ƙasar Brazil, wanda za su kwashe kusan tsawon shekaru 6 a can. Ba ƙaramin tashi hankalinta da na Bilkisun ya yi ba, gaba ɗayansu hankalinsu ya tashi. Sai da mai gidanta ya dinga kwantar mata da hankali, ya kuma taya ta shirya wa Bilkisun duk wani abin da ta san za ta iya buƙata na tsawon lokaci. To ta haɗu da uba mai son abin duniya. Kusan duk abin da aka ajiye mata, shi da matarsa aka haɗa aka cinye. Hakan ya sanya kayan ba su yi wani tsawon rai ba, suka taru suka ƙare. Abin da ya rage mata kawai school fees ɗinta, wanda shi ma don Anti Zuhuriyan ta je har makarantar ta biya na shekarun da suka rage mata. Hakanan Islamiyya ma an mata total ta biya na sauran shekarun. A sannan ne Bilkisu ta sake tantance tsakanin aya da tsakuwa, ta sake gane ɗacin maraici da rashin uwa, ta kuma gane ranar Anti Zuhuriya, saboda cikin lokaci ƙanƙani ta soma ta gayyara. Hatta da suturanta zuwa wasu abubuwa nata masu daraja ta soma adabo da su, saboda ba ita kaɗai ke amfana ba. Dalili kuwa shine yarinya ce da tunda ta buɗe idanu ta fahimci rayuwar gidan nasu. Allah ya zuba mata ƙauna da kuma tausayin ƙannenta. Kusan dukkaninsu suna ƙarƙashin kulawarta ne. Idan ka gansu sai ka rantse da Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Za ta iya hana kanta ta ba su. Za ta iya hana idanunta bacci su su yi. Za ta iya yadda ta yi wahala amma su su huta. Sai dai a wannan lokacin dukkan wani ƙoƙarinta ya gaza saboda ba ta da matallafi. Saboda ba ta da wani sana'a ko aikin da take yi. Kafin wani lokaci tsanani ya yi tsanani, wanda ya sa ta soma tunanin wace sana'a za ta kama. Duk da ba ta da komai, ba ta da kowa, sai ta soma wankau lokacin da Malam Bilyaminu ya fahimci haka. Nan ya dinga sirfa ruwan bala'i ba za a maida masa gidan tsummo kara ba. A dinga tara masa tsummo kara ba. Duk da gidan ba wani kyau ne da shi ba. Hassali ma gidan yana buƙatar gyare-gyare saboda tsufan da ya soma yi. Haka tana ji tana gani ta watsar da sana'ar wankau. Daga bisani ta samu aiki a maƙotan unguwarsu. A gidan wata da ake kira Umma Luba. Takan fita wajen aikinta tun safe har zuwa dare. Wani lokacin ma takan kai 10 ko ta kwana a can. Duka-duka albashin nata 2,500. Hakan ya sa baya kai ma tarin ƙanan nata da ke gare ta ko'ina. Bare ta samu ta tsinana wa kanta wani abu. Babban tashin hankalinta a rayuwa ta ga ƙannenta cikin wani mawuyacin hali na buƙata, kuma ba ta da abin da za ta ba su ko ta yi musu. Wannan ya sa ta sake dagewa wajen ɗaukarwa Kattuma tallan abinci ranakun da babu makarantar boko da safe kenan. Kattume kusan sana'arta kenan sai da abinci, wanda a ciki take ci take wa kanta da yaranta sutura, har ma wani lokacin shi ma mai gayya mai aikin ya raɓo ya ci a jikinta randa ya tashi ba shi da ko kwabo. Ko ɗaya Kattume ba ta da mutunci ko tausayi, musamman akan kuɗi. Akan kuɗinta za ta iya yin komai. Ba ta da lamuni bare ɗaga ƙafa ko misƙalar zarratin.
Tana iya dafa abinci ta hana dukkanin wani yaro da ke cikin gidan, sai wanda ta ga dama ko kuma yaranta. Takan ce, "Ubanku mara zuciya bai kawo ba, da haka ba za ku karya ni ba, duk mai so ya miƙo kuɗi ya ci abinci." Abin yana matuƙar baiwa Bilkisu mamaki da kuma ɗaure mata kai. Hakanan takan shiga tashin hankali duk lokacin da irin haka ta faru. Kuma ya kasance babu kuɗi a hannunta da za ta ba wa Kattuma ta ba wa yaran abinci. Idan ‘yan mutuncin na kusa, duk sanda ta dawo daga talla, tana zuba mata mai ɗan dama. A nan ne za su haɗu dukkanin su ci ita da ƙannenta. Idan wannan bata samu ba, sai ta karɓi bashi idan aka bata albashinta ta biya ta. Tana kuma rubuce da adadin abincin nawa Bilkisun ta karɓa. Hakanan tana ankare da lokacin biyan Bilkisun albashi. Da zarar lokaci ya yi za ta nemi kuɗinta. Wannan ita ce Bilkisu da salon nata rayuwar. Ko yaya nata siraɗin rayuwar yake? Ku biyo mu. Domin wannan shine tushen labarin. Yanzu kuma siraɗin rayuwar zai fara. Shekara ta 2005. Ƙarfe 8 na dare take takawa a hankali cikin layukan unguwar tasu. Iska ce irin ta sanyi da ke kaɗawa hagu da dama. Tana kuma kaɗa ɗan yalolan hijabin da ke mannewa a jikinta. Kasancewarsa na roba ne, uwa uba ga tsufa da ya sha jiki, wanda hakan ya rage kaso 50% na kaurin asalin yadin. Kusan gaba ɗaya hankalinta baya jikinta. Ta yi nisa ƙwarai cikin tunani, wanda har hakan ya sa ba ta damu da wanda ke gabanta ko bayanta ba, bare kuma gefenta. Tunaninta dukka yana kan ƙannenta da ta bari. Ta bar su wuni guda sir yau ba ta gida. Ba ta san me suka ci ba a yau ɗin. Ko Umma Kattume ta ba su abinci, ko yau ma ta yi musu irin halin nata da ta saba. Da yunwa suka kwanta ko kuwa sun ƙoshi. Duk ire-iren abin da yake damunta kenan. Tunda ta fito daga gidan Umma Liba, ta kamo hanyar gidan nasu, wanda duka a cikin unguwa ɗaya yake. A unguwa ɗaya suke, amma akwai ‘yar ƙaramar tazara a tsakaninsu. Hannu ta sa ta ɗan share kyakkyawar fuskarta da take jin ƙura da hazo a samanta, wanda hakan ita bai dame ta ba. Takan ɗauki lokaci mai tsawo kafin ta sanya madubi a gaban idanunta ta kalli fuskarta. Duk wata halitta ta kyau da Allah ya mata baiwarsa, sai dai ta ji mutane na faɗa. Ba ta taɓa tsayawa ta kalla ba, bare ta tantance. Hassali ma ba ta da wannan lokacin ko kaɗan a rayuwarta. ‘Yan mata, daga ina haka? Ta tsinci muryar shi daga bayanta. Gabanta ne wani irin mummunan faɗuwa tun kafin ta juya ta san waye ne. Ko kusa ko alama, ta tsani duk wani abu da zai haɗa ta da shi. Ba ta ƙaunar tarayyarsu ko alaƙarta da shi. Haka ta tsani irin abin da yake mata. Ita kwata-kwata ba ta sanya kanta a cikin jinsin mata ba. Bare har wani ya ce zai damu rayuwarta da sunan soyayya. A wannan halin da take ciki, tana ganin babban zalunci ne a gare ta wani ɗan adam ya takura mata da kalmar so ko kuma ƙauna. Kalma ce da ko sau ɗaya ba ta taɓa magana a kanta ba, walau a zuciya ko a fili. A karan kanta ko ita da wani. To wai da wa ma za ta yi zancen? Wa take da shi? Ba ta da kowa, ba ta da abokin magana, shawara ko tattaunawa. Ba ta da wanda za ta gaya wa shawara ko damuwarta, face ‘yan ƙannenta, wanda su kansu ba su gama fuskantar rayuwa ko matsalarsu ba. Bare su fuskanci ta wani. Kura tana da wani gata ko wani tsayayye, tana ganin babban zunubi ne. A shekarunta ƙwalli 15 kacal, ta jefa kanta a wannan layin na soyayya. Tana tsaka da wannan tufka da warwaran ya sha gabanta. Ya ja birki yana mai kallonta. Yana kallon tsantsar baiwar kyau da Allah ya mata, wanda ya bayyana tarwai a ɗan ragowar hasken farin watan, wanda hazo ya nasarar dakushe kaso mafi yawa na daga hasken nashi. Ƙare mata kallo ya ci gaba da yi yana jin yadda yake santa a cikin zuciyarsa. Bilkisu na da wani irin kyau mai sanyi da shiga zuciya. Hakanan komai nata mai kyau ne, kama daga kallonta, tafiyarta da maganarta, hatta da shirinta ma. Komai nata abin burgewa ne, duk da tarin talauci da fatara da ya musu ƙatutu kuwa. Ya sha rayawa a ran shi cewa wannan da a ce a gidan wadata take, to babu shakka da ba ƙaramin haddasa fitina kyawun nata zai yi ba.
Matuƙar kyawun nata ya samu dukkan wani abin buƙata da zai bayyana kanshi yadda ya kamata. Ba kamar yanzu da ya tabbatar da cewa duk da yadda yake ganin kyawun nata, fatarar da suke ciki ta wawashe kaso mafi yawa ta ɓoye shi. To masu sauraro, yanzu fa labari zai soma, domin wannan tushen labari ne da kuma somin taɓi. Domin asalin labarin sunansa Siraɗin rayuwar Bilkisu. Tabbas akwai ƙetare siraɗi da yawa a rayuwar Bilkisu. Akwai shiga ƙunci da yawa a rayuwar Bilkisu. Da haka ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan labari mai taken suna Siraɗin rayuwar Bilkisu. Har ila yau dai ina muku tuni da cewa kar ku manta ku yi subscribing, kana ku taɓa alamar ƙararrawa. Idan kuma da ku.